Mafarki ne wanda yake ba da bayanin tsayuwa akan hanya mai kyau da umarnin manzon Allah. Don haka duk wanda ya mafarkin yana sahun sallah, in dai bai bauɗe ba, to in Allah ya yarda mafarkin yana ba shi labarin daga lokacin nan da yake raye har zuwa nan gaba lokaci masu ɗan tsawo, in Allah ya yarda ya ci gaba da tafiya akan hanyar da yake kai, yana kan hanyar shari'a, babu matsala. Amma idan har ya zama mutum kuma ya ga yana bauɗewa a cikin sahu, to wannan kuma ana nuna yana bauɗewa akan hanyar manzon Allah. Saboda in kun lura, hatta kai ta kawo, saboda muhimmancin sahun sallah, Annabi kafin ya kabbarta sallah sai ya juyo ya duba, ko bayan ya juyo ya duba. Har ranar Juma'a Annabi baya kabbarta sallah sai ya tashi wasu jakadunsa daga sahabbai, ya ce a je a dubo masa cikin masallaci, jama'a kowa ya hau sahu ya yi daidai? E, sai a zo a gaya masa, sai Annabi ya kabbarta sallah ya fara. To don haka sahun sallah ko a mafarki muhimmin abu ne. Allah ya taimake mu.